الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jiya mun fara a cikin wannan sura, ko mun kwana a cikin suratul Mulk, sura ta hizb ɗin Tabara kenan, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inas ba ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Idan ruwan ƙoramunku da na gulabanku suka wayi gari sun kafe, wane ne wanda zai iya zo muku da ruwa na marmaro masu ɓuɓɓuga in ban da Allah? Ba mai iya zuwa da ruwan nan sai Allah subhanahu wata'ala, wanda yake shine ubangijin talikai. Annan mu a kwana ƙarshen wannan sura. Za ka yau a cikin yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi a farkon suratu Nun. Ita wannan sura ana ce mata suratu Nun, sura wadda take farawa da harafin nun ko a ce harafin nu'ara. Sannan ana ce mata suratul Qalam, wadda bayan an ce nun din ana cewa wal qalami. Zaka akan ce suratu Nun kuma ana ce mata suratul Qalam, ko dai sura wadda ta fara da harafin nun, ko sura wadda take ɗauke da kalmar wal qalam, ambaton alƙalam, duk sunanta ne. Sannan ita wannan sura Makkiya ce, ma'ana tana cikin surorin da suka sauka a halin zaman Makka, kamar wadda muka ƙare suratul Mulk. Sannan ita wannan sura ayoyinta 52 ne, wa hayatnata wa hamsuna ayatan. Ita ayoyin wannan sura ta suratu Nun, watan surorin ayoyinta 52 ne. Sannan tana farawa da Bismillahir rahmanir rahim kamar sauran 'yan uwanta surora. Bayan an buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahim, sai wannan harafi da aka ambaci sunanta da shi na nun. Nun, wannan harafi harfin nun ne, ma'ana nu'ara ce. Ahadu hurufil hija'i, ɗaya ce daga haruffan hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un har zuwa nunun.
To ita wannan harafi ɗaya ce daga haruffan hija'iyya, ma'ana haruffan da ake haɗa kalmomi da su na Larabci. Amma a wannan wuri tana da fasarori da yawa a wajen malamai na ulumut tafsir, malaman ulumut tafsir. Amma fasara mafi dacewa, mafi zama daidai, ita ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi kadai ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da wannan harafi na nun. Wannan ita ce fassara mafi dacewa, mafi cancanta, domin ta yiwu duk yadda aka fassara ba da wannan ba, ta yiwu ba haka ne ba. Amma in ka ce Allah ya fi kowa sanin me yake nufi, shin haka ne ko ba haka ba ne? Kaga wannan fassara haka din ne. Allah ya fi kowa sanin me yake nufi da wannan harafi na nun. To da haka ita ce fassara ta farko, ita ce fassara mafi dacewa. Allahu a'lamu bi muradihi, Allah ya fi kowa sanin me yake nufi bihi da wannan harafi na nun. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, wasu malamai suna ganin wannan nun, watan Allah yana rantsuwa ne da kifin nan wanda ya haɗiye Annabi Yunus ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, wanda wani wuri Allah ya ambaci kissar shi wannan kifi mai suna nun, inda Allah yake cewa wadan nuni in zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ambata musu kissar zannun, ma'abucin kifi, ma'abucin kifin nan mai suna nun, shine Annabi Yunus. To kaga sai malamai suka ce to ai wancan zannun da aka kirawo Annabi Yunus ma'abucin kifi mai suna nun, to wannan nun din ne, wannan kifin ne anan Allah yake rantsuwa da shi. Fasara ta biyu kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan nun Allah yana sunan tawada ne, tawada kenan. Allah yana rantsuwa da watan adawatul qudra ko kuma adatul qudra, tawada ta iko na Allah, wadda ita ce dan uwan haɗin ta yake alƙalam ɗin. Kamar Allah yana rantsuwa da tawada da kuma alƙalamin da ake tsomawa a cikin tawada na ayi rubutu. Da haka Allah yana rantsuwa da tawada wal qalami, Allah yana rantsuwa da alƙalamin da ake tsomawa a cikin tawada ɗin, wa ma yasturun, Allah yana rantsuwa da abin da mala'iku suke rubutawa bayan sun tsoma alƙalamin a cikin tawada ɗin. To Allah yana rantsuwa da tawadar da alƙalamin, kuma Allah yana rantsuwa da sadarun da suka rubuta da tawada da alƙalami da tawada ɗin. Wannan fasara ta nawa kenan? Fasara ta uku kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce bayan wannan, wasu malamai sun ce ma'anar shi Allah maɗaukin sarki yana rantsuwa ne da wata ainihin farkon sunan manzon Allah Nasir. Da haka wa Nasir, kamar Allah yana rantsuwa da mai suna Nasir, shine Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fasara ta biyar, wasu malaman tafsiri suka ce kamar yadda al-Imam Shaukani ya kawo a cikin Fathul Qadir cewa wannan nun guda ko nu'ara farkon sunan Nasru ne. Kamar Allah yana rantsuwa ne da nasarar da ya ba muminai, ma'anar shi wa nasrillahi lil mu'minin, Allah yana rantsuwa da taimakon Allah da ya taimakon da yayi ga muminai, bi nasrillah yansuru man yasha. To da haka nan Allah yana rantsuwa da farkon harafin nun na nasril mu'minina, taimakon da ya ma muminai. Wasu malamai suka ce a'a, ma'anar wannan nun ƙarshen sunan Allah ne na Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu shine aka daddatsa aka raba shi wurare kamar haka. An faro rubuta shi a cikin suratul Yusuf ne ko ina, alif lam ra, alif lam ra, sai aka ƙara gaba sai aka yi hamim, ar-rahma kenan ko, alif lam ra hamim, kaga ar-rahma sura ne, sura nun. To anan sai aka zo aka yi nun, da aka ar-rahmanu kenan. Sunan Allah ne ar-rahmanu, aka daddada a wurare a cikin surori daban-daban. Don haka a wannan nun shine cikon sunan Allah ar-rahman, wanda ya faro da alif lam ra hamim ya zo nan nun ar-rahman kenan.
To duk dai Allah shi ya fi sanin me yake nufi da wannan harafi. Mun sha bayanin hikimar fara rantsuwa da irin waɗannan, buɗe surori da irin waɗannan haruffa. Aka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta ma Allah da yadda da manzancin shi, sai ya zanto cewa wasu daga manya-manyan mushrikan Larabawa sun fara gangamin cewa a bar sauraron manzon Allah yana karanta Alƙur'ani. Suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taglibun. Ku bar saurare, in kuna sauraren Muhammadu yana karanta Alqur'ani kowa bi zai yi, kowa sai ya bi. Da haka ku bar saurare. Da haka sai suka bar saurare. To sai Allah subhanahu wataala a cikin hikimar shi, in za a buɗe sura sai a zo da wasu haruffa waɗanda ba su saba sanin su a larabci ba. Da haka da sun ji an fara karatu da wannan haruffa, sai hankalinsu ya koma wurin su saurara su ji me ake son a ce. Ina fatan an fahimta. Misali a nan Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, za su ce a to yau kuma Muhammadu me yake son ya ce? Da sun saurara sai su ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kaga an jawo hankalinsu, an isa musu da sako. Da haka wasu malamai suka ce shine daga cikin hikimomin waɗannan fawatihu suwar na waɗannan huruful hija'iyya, wallahu alam. Ala ya ta'ala dai Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harafin nun. Allah shi bi kowa sanin me yake nufi. Wal qalami, Allah yana rantsuwa da qalamul qudra, alƙalamin nan na ƙudra ta Allah, allazi kutiba bihil kainatu, wanda da wannan qalamul qudrati ɗin nan ne aka rubuta duk abin da zai kasance a cikin halittun Allah, fil lawhil mahfuzi, a cikin Allahul mahfuz, wannan allo abin kiyayewa na Rabbul Izzati wal Jalali subhanahu wata'ala. To Allah yana rantsuwa da wannan alƙalami wanda aka yi rubutun duk abin da aka rubuta a cikin Allahul mahfuzu da wannan alƙalami. Wa ma yasturun, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da abin da suke rubutawa na sadarora, su ne mala'iku, abin da mala'iku suke rubutawa min alkhairi, na alkhairi, wassalahi, da gyaran bayi na Allah, shi ma Allah yana rantsuwa da shi. To menene jawabin rantsuwa? A ƙa'ida in ka ce wallahi tallahi, to za a saurara a ji me kake son ka ce ne, menene amsar rantsuwar. To amsar rantsuwar shine duk wannan rantsa-rantsa da Allah ya yi, Allah ya rantse da nun kifin, ko kuma nun tawadar, ko nun ƙarshen harafin ar-rahman ɗin, ko nun nasib ɗin manzon Allah, ko nun nasrul mu'minina ɗin dai, duk waɗannan rantsa-rantse menene yasa Allah ya yi su? To shine ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wallahi inji Allah, na rantse da girma na da buwaya ta ya Rasulullahi, anta kai ma bi majnunin, wallahi baka da taɓin hankali. La ilaha illallah. Duk wannan rantsuwa jawabin ta Allah yana kore ma manzon Allah wannan mummunar sifa da kafurai da munafukai suka jingina gare shi. Sun ce ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikr innaka la majnun. Sun ce ya kai wannan mai cewa an sauka mishi da alqur'ani, lalle kai mai ta mai hankali ne. To shi yasa sai Allah ya zo da wannan rantsuwa, yayi rantsuwa ta farko nun, yayi ta biyu wal qalam, yayi ta uku wa ma yasturun. Kaga Allah ya yi rantsuwa ya nanata ya nanata, sai ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wallahi kai ba mai taɓa hankali ba ne ba. La ilaha illallah. Kaga Allah subhanahu ta'ala ba ce manzo Allah yayi kare kanka ba, ka ce masu kai mai hankali ne, a'a Allah ne ya kare manzo Allah, yayi rantsuwa ya ce kai ba mai taɓa hankali ba ne ba. Wasu ma malaman tafsiri har yanzu kamar al-Imam Fakhruddin Razi ya ce nan da Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, sai ya ce ma'anar shi anta kai ma bi majnunin, wallahi ba mai taɓin jinnu ba ne, bi ni'mati rabbika, wannan ba ita ma ba'ul qasm ce, da haka wa ni'mati rabbika, ina rantsuwa da tarin ni'imomin ubangijin ka gare ka, wallahi kai ba mahaukaci ba ne ba. Rantsuwa ce ta huɗu, Allah yana rantsuwa ne da cewa kai ya Rasulullahi ba mai taɓin hankali ba ne ba. Kaga Allah subhanahu wataala ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan mummunar sifa da suka jingina manzo Allah cewa ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Allah ya ce ina ko alama mahaukaci ne za a same shi a bashi wahayi, wannan ni'ima Allah zai aiko mahaukaci ne.
Ko kai kana aikin mahaukaci, bale rabbul izzati wal jalali. Ai ko kai a matsayinka na mutum mai hankali, in za ka yi aiki ba ka aikin za ka aikin mahaukaci, to balantana rabbul izzati wal jalali. Wannan ni'ima da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta manzanci ta kore waccan mummunar sifa da suka ce mishi mahaukaci. Aiko shi da Allah yayi ya ƙaryata su cewa lalle manzon Allah ba mahaukaci ba ne ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Sannan wa innaka shine ai don haka in tafal jununu, haukata ne ta koru da an ka gaba da ya Rasulullah, bi sababi in'ami rabbika, a dalilin ni'imomin Ubangijinka, alaika gare ka, bin nubuwati, ga dai ni'imar annabta, wa gairiha, ga sauran ni'imomi. Shine ma Musudi ya ce wa hadha, wannan magana da Allah yayi, raddun, mai da martani ne da qaulihim, ga cewar kafurai, annahu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majnunu, wai yana da taɓin hankali, wal iyadu billah. Wa inna laka la'ajran, kuma kai haƙuri ya Rasulullah, wannan wahala da kake sha ta isar da aike na, inji Allah, ba haka kawai kake shan ba, gaban da kake shan ta ba. Wa inna la'ajran, Allah ya ce haƙiƙa wallahi kana da wani irin sakamako. Wa inna laka la'ajran, wallahi inji Allah, kana da wani irin sakamako a wajena, gaira mamnunin, wanda bai yankewa. Sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na isar da aikan Allah har Allah ya nade ƙasar shi ba zai yanke ba. Amma kowane annabi da ya zo ya isar da aikan Allah ya koma ga Allah, al'ummar shi ta ƙare, ka ga sakamakon yayi ne shi ma ya yanke. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya aiko shi yake manzon Allah, har yanzu manzon Allah yake, har Allah ya tada ƙasa manzon Allah manzon Allah ne. Ba sai kaga ba lokacin da sakamakon shi zai yanke kenan. Duk wanda ya san Allah a yanzu ya san Allah ne a dalilin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bi Allah ya bi Allah ne a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya yi musulunci ya yi musulunci ne a dalilin manzon Allah. Duk wani wanda zai kalli gabas ya yi sallah, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a cikin wannan sallah tashi. Duk wani wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan la ilaha illallah tashi. Duk wani wanda zai yi azumi, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan azumi nashi. Duk wani wanda zai aikin haji, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho a wannan aikin hajin nashi. Don Allah, yaushe ne ba za a kalli gabas a yi sallah ba? Yaushe ne ba za a yi azumi ba? Yaushe ne ba za a ce la ilaha illallah ba? Yaushe ne ba za a yi gaskiya ba? Yaushe ne ba za a yi amana ba? Yaushe ne ba za a yi alkawari ba? Duk sanda wani zai yi ɗabi'a ta ƙwarai a bisa bayan ƙasar Allah, sai Allah ya ba manzon Allah kamisho. Domin manzon Allah ne ya saita duniya, ya ɗora ta a bisa waɗannan ɗabi'u masu kyawu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Allah ya ce wa inna laka la'ajran, haƙiƙa wallahi ya rasulullah kana da wani irin sakamako, kana da wata irin lada gaira mamnun, wanda ba ta yankewa har abada. Wa innaka, kuma haƙiƙa kai ya rasulullah, la ala khuluqin, wallahi kana kan ɗabi'u azimin, waɗanda suke masu girma. La ilaha illallah. Kaga Allah subhanahu wataala ya sifanta ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wata sifa tashi, domin sifa Allah ce al'azimu, mai girma. To Allah ya sifanta ɗabi'un manzan Allah da ce masu masu girma su ma. Dukkan ɗabi'un manzan Allah masu girma ne. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, haƙiƙa an aiko ni don in cika ɗabi'un girma. Duk wanda ya taɓa gaskiya bisa bayan ƙasar Allah bai kai manzan Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine asdaqu man yamshi alal ardi lahjatan. Manzan Allah, duk wani wanda yake tafiya bisa bayan ƙasa mai magana da harshe, manzan Allah ya fi shi gaskiya, kowane ne shi. Shine wannan aya take gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azimin, wallahi haƙiƙa kai ya rasulullah kana akan ɗabi'u masu girma. Ɗan uwa, wannan sura ko waɗannan ayoyi wallahi da akan su za mu tsaya kwanuka za a yi. Wannan sura abin da ta buɗa da shi na bayani kan kima da martaba da matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi al'azimi tana ya ɗauka musati ɗaya in aka ce walwala ta za a yi ta yi. Wannan wayan naka la ala khuluqin azimin, in za a so a ce a yi fakkin su a ambaci wasu kaɗan daga ɗabi'un manzon Allah ɗin na girma, ta yadda mutum zai ƙara fahimtar wannan ayar cewa lalle manzon Allah yana kan ɗabi'un girman, wallahi ya isa.
Duk wani mai tsoron Allah, manzo Allah ya fi shi tsoron Allah. Duk wani mai amana, manzo Allah ya fi shi amana. Duk wani mai gaskiya, manzo Allah ya fi shi gaskiya. Duk wani mai alƙawari, manzo Allah ya fi shi alƙawari. Ya isa tsoron Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar ma manzo Allah da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce ma manzon Allah sallama ya mashi buɗi buɗi wanda yake mabayyani, ya gafarta mishi dukkan abin da ya taba, inda ya taba bale bai taba ba, ya gafarta mishi abin da ma zai yi nan gaba, in har zai yi bale ba zai yi ba. Amma tare da haka ana filfili manzon Allah kawahun shi zuwa kumbure. Ga ya mana wani mai tsoron Allah da zai samu garantin dan aljanna ne ya ci gaba da wahala. A ba mutum garantin cewa kai dan aljanna ne, ko duk abin da kai sai ka shiga aljanna. Don Allah mutum zai ci gaba da yi? Amma manzo Allah sallama da aka gaya mishi wannan, saboda tsoron Allah ɗin shi, ƙara ma zage damtse da ibada. Ƙawahuwan shi sun ka kukkumbure, jini ya sauka. Matar shi, uwan muminai, sai da tuna Aisha, ta fashe da kuka, ta ce ya Rasulullahi, wannan wahala ta yi yawa, ta yi yawa. Allah subhanahu wataala ya ce ya gafarta maka duk abin da kai inda ka taɓa, balle baka taɓa ba. Ya ce ya gafarta maka duk abin da za ka yi nan gaba, in har za ka yi, balantana ba za ka yi ba. Amma kana ta wahal da kanka irin haka, ya Rasulallah, ka rage, ka bari ka huta. Wanda Allah ya ce afala akunu abdan shakura. Aisha, ke kika gama ambaton wasu ni'imomin da Allah ya mini yanzu, ai ko ya dace in gode ma Allah. Zaka duk waɗannan duk wannan wahala da manzo Allah yake, godiyar Allah ce. Ga ya mini mai tsoron Allah da zai yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda gaskiyar shi ta kai ko a ba'a manzon Allah gaskiya yake, ko a ba'a manzon Allah gaskiya yake yi. Manzon Allah yana ba'a, malaman tarihi sun ce wa yamzahu wala yaqulu illa haqqa. Manzon Allah yana ba'a, amma ko a cikin ba'a manzon Allah gaskiya yake faɗi, ko a ba'a. Wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama in ya zo ba'a zai faɗi abin da ba haka ba ne ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda gaskiyar shi, ko a ba'a gaskiya yake yi. Ba wanda ya kai manzon Allah alƙawari. Manzon Allah sallallahu alaihi ya yi alƙawari da wani bawan Allah, kwana 3 manzon Allah ya yi wuri guda yana jiran wancan, sai dai a je a yi sallah a dawo, kwana 3 jere. Sai bayan kwana 3 sai ga mutumin ya zo, manzon Allah ya ce ka wahalce ni tun da muka alƙawari ka ce in jira ka, ina nan ina jiran ka yau kwana 3. Saboda alƙawarin manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azimin, kana kan ɗabi'u masu girma. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama saboda haƙurin shi, sun yi ciniki da wani bawan Allah da ake ce ma Zaid ibn Sa'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi ciniki ne na raƙumi. An yi ciniki na raƙumin nan dirhami 400. Manzon Allah ya ce ka je sai ranar kaza ka dawo, rana kaza ka dawo. Ya rage saura kwana 3, Zaid ibn Sa'ada ya dawo. Tun daga nesa ya dinga surfa manzon Allah baƙaƙen maganganu, yana cewa innakum banu Abdul Muttalib mutlin, kowa ya san ku ƴan gidan Abdul Muttalib ƴan taurin bashi ne. Kaga cin mutuncin har ya wuce manzo Allah ya kai ga iyayen shi da kakannin shi. Sai na Umar ya zabura ya ce ya Rasulullahi, ka bani dama in make wannan mutum bawa, in halaka shi wannan mummunan bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a Umar, da ni da shi akwai abin da muka yi buƙatar kai muna, ba abin da kai kake son kai ba. Ni in abin da nake buƙata gare ka, kai mini nasiha in na ci bashi in rinka biya. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi kuma kai mishi nasiha in ya zo neman biyan bashi ya rinka kyautatawa, ya bacci mutunci. Ya ce to amma ina rantse muku da girman Allah da ya aiko ni da manzanci, alƙawalin da muka yi da shi yau saura kwana 3 lokaci bai yi ba, amma tun da ya kasa haƙuri a je a biya shi kuɗin shi. Wanda Allah ya kira sai na Abubakar ya ce je ya samu dirhami 400 na raƙumin shi a bashi. Bayan haka manzo Allah ya ce a ɗebi tiya 20 ta alkama a ƙara mashi. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, dirhami 400 mun sani na raƙumin shi ne, to ita kuma tiya 20 ta alkama ta mice ce? Manzo Allah ya ce Umar ya razanar da shi da haƙƙin shi, domin sanda sai na Umar ya zaburo ya ji tsoro, da haka an tsoratar da shi da haƙƙin shi, da haka a bashi diyar wannan barazana da an kai miki da tiya 20 ta alkama. Ka ji wannan haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ba wanda ya kai manzan Allah gudun duniya. Saboda gudun duniyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha tace mun saba ganin jinjirin wata 2 a gidan manzan Allah ba mu ga garwashi ba. Sai a yi wata 2 gidan manzan Allah ba a tada wuta abinci ba. Aka ce sai mi? Tace daga ruwa sai da bilo, ko shi ɗan ƙwarorin da muka samu su muke rayuwa da su tsawon wata 2. Yanzu ne za aka yi sati 2 gidan Allah ba a tada garwashi ba, me labari? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda gudun duniya din shi wata 2 ake ba a ga garwashi ba. Saboda gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, sulken shi na yaƙi yana hannun Bayahudi. Manzon Allah ya ba da jinginar sulke kayan yaƙi domin ya samu tiyoyin alkama ya ciyar da iyalin shi abinci. Don haka wannan misalai ne kaɗan daga wannan magana wa innaka la'ala khuluqin azimin, cewa haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana akan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadauki ne wanda ba irin shi. Maganar tsoro in ba Allah, manzon Allah bai tsoron kowa sai Allah. An taɓa jin wata ƙara a cikin Madina, dukkan wani sadauki na Madina sai da kayan cikin suka kaɗa. Duk wanda aka lalabo a je wajen Madina a ga menene ke wannan ƙara, sai ya ce a bari mu kai mu 10. Da suka haɗu su 10 sai su ce a bari mu kai mu 20. Ana nan ana ƙoƙarin tara sadaukai, sai ga manzo Allah shi kaɗai ya dawo a bisa dokin Abu Talha. Da manzo Allah ya dawo ya fuskanci wannan ƙara da ta razanar da dukkan sadaukan Madina. Amma manzo Allah saboda sadaukantakar shi kaɗai ya dawo, da ya dawo bai ma ko koma maganar wancan tashin hankali ba, sai ya koma yana yaban dokin Abu Talha, yana kai wannan doki da gudu yake. Wai shi ba ma da abin tashin hankali ba ne ba, wannan doki da gudu yake, na same shi kamar gulbi a wajen sauri. Yace wa inni wajadtuhu kal bahri zafir, ya ce auka ma, ya ce na same shi kamar teku mai tunkuɗe ruwan junanta, haka na samu wannan doki na Abu Talha. Haka manzo Allah yake a wajen sadaukantaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen kyauta haka yake, bai da iri. Ya taɓa ba da raƙumi 300 lokaci guda ga Safwan ibn Umayya, raƙumi 300 lokaci guda. Ya ba shi raƙumi 100 lokaci guda, ce na gode. Manzo Allah ce ne, ce na gode, ya ƙara mishi wasu 100. Ya ce na gode, ya ƙara mishi wasu 100. Sai da ya ruɗe ya ruga da gudu eh wurin mutane yana idhabu ya qawm fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ya ku mutane, ku mazaunin Muhammadu, ga Muhammadu can na kyauta irin kyauta wanda bai ji tsoron talauci. To duk su ne waɗannan ɗabi'u da Allah ya yi rantsuwa a kansu cewa wa innaka la'ala khuluqin azimi. In muka ce za mu buɗe wannan khuluqin azimi ɗin nan, karatun gaba ɗaya nan zai tsaya. Kuma Allah ne yake faɗar haka a cikin Alƙur'ani, alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. To wannan manzo Allah ne za a ce kamar wani yake me waɗannan ɗabi'u, me waɗannan halaye, wanda aka tambayi Ummul mu'minin Aisha, matar shi, Allah ƙara mata yarda, yaya ɗabi'un manzo Allah suke? Tace kana khuluqul Qur'an, ɗabi'un manzo Allah gabaki ɗaya Alqur'ani ne. To shine Allah yake gaya mana cewa wa innaka, haƙiƙa ka ya Rasulullahi, la ala khuluqin, wallahi kana kan ɗabi'u azimin waɗanda suke masu girma. In kuka lura, har yanzu wannan mummunar sifar ce da suka kamanta manzo Allah da ita, ita ce Allah ke korewa, ake faɗin waɗannan ɗabi'u nashi don a gano ya za a yi mahaukaci ya taro irin waɗannan halaye, ya za a yi mahaukaci ya tattaro irin waɗannan ɗabi'u na girma. Duk Allah yana martani ne ga waɗancan munafukai da kafurai da suke ce manzo Allah yana da taɓuwa, wal iyadu billah. Wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru, kuma da sannu kai ma Rasulullahi zaka ƙara sani, dama ka san gaskiya. Wa yubsiruna, su ma da ba su san gaskiyar ba, da sannu za su sani. Me za su sani? Bi ayyukumul maftun, za su sani a cikin kai da su wane ne abin fitinantarwa, wane ne aka jarraba, wane ne ke da taɓuwar hankali, kai ko su. Za su gano su ne mahaukata ba kai ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa alamu, shi yafi kowa sanin bi maballa ga wanda abbatacce an sabilihi. Allah ya fi kowa sanin wane ne ya ɓace gaba da tafarkin Allah. Wa huwa alamu, kuma Allah shine mafi sani bil muhtadin, da su wane ne shiryayyu. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Na'am.
فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fala tuqil mukaddibin. Ya Rasulullahi, mun san ba za ka yi ba, amma duk da haka muna ƙara jan hankalinka, kar ka yadda ka biye ma al mukaddibina, masu ƙaryatawa ga ayoyin Allah ɗin nan, kar ka biye musu. Waddu, saboda sun yi gurin, law tudhinu, ina ma dai ka karkata lahum gare su, ai tulinu, ina ma dai ka tausasa gare su da magana, fa nuna su ma za su yi ƙoƙarin tausasa maka ga magana don yaudara, don me? Don ka bar abin da kake kai na gaskiya. Ina fatan an fahimta. Wala tuti kullu allafin, don haka ya Rasulullah, kar ka yi da'a, kar ka yi biyayya ga dukkan mai yawan rantsuwar ƙarya, kathirul halafi, mai yawan rantsuwa bil batil da ƙarya, mahinin, wanda yake wulakantacce, kar ka yi mishi da'a. Hammazin, mai yawan zunɗe, mai yawan aibanta bayan Allah da baki, duk wanda ya wuce ya yi zunɗen shiga ya ce ya wuce kaza ne, shine Hammaz, wato mai yawan zunɗen mutane, munafiki kenan, kar ka biye mashi. Subhanallah, kaga an sifanta shi da hallaf, mai yawan rantsuwar ƙarya, mahinin, wulakantacce, hammazin, mai yawan zunɗe na munafunci, masha'in binamimin, mai yawan yawo a tsakanin mutane da namimanci, shine sa'in bil kalami, mai yawan kai maganganu bainan nasu a tsakanin mutane, ala wajen ifsadi bainahum, dan ya bata su. Ya je wurin wane ya ce wane ya ma kaza, wane ya ce ma kaza mara kyau. Ya je wurin wane, wane ya ma kaza, wane ya ce ma kaza mara kyau. Duk mai wannan ɗabi'u, ya Rasulullahi, kai ka mishi da'a, kar ka saurare shi. Manna'in lil khairi, bayan haka kuma mummunan marwaci ne, mai yawan hana alkhairi ne, bakhilin, mai yawan rowa ne, bil mali, da dukiya ta, anil huquqi, ba wai kyauta ba, haƙoƙa ma na bayan Allah bai biya in ya riƙe. Mu'tadin, sannan mai ƙetare iyaka ne, ɗan ta'adda ne, athimin, mai yawan laifi ne. Subhanallah, kaga ga halaf ɗabi'a ta ɗaya, sai ne mahinin ta biyu, hammazin uku, masha'in binamimin huɗu, manna'in lil khairi biyar, mu'tadin ɗan ta'adda shida, athimin mai yawan laifi bakwai, utullin, sannan mai ƙaton ciki ne, galizin, mai kaushin hali ne. Ba da zalika, duk bayan waɗannan ɗabi'u guda takwas, zanimin, kuma shege ne, ɗan zina, ba ɗan halal ba ne ba. Walidu ɗan Mugira kenan, shi ne aka sifanta da waɗannan miyagun sifofa guda tara. Da manzo Allah ya karanta wannan aya yana bi, duk sifar da aka waɗi sai ya girgiza kai, ya ce lalle haka yake. Duk sifar da sai ya girgiza kai. Amma da aka ce utullin ba da zalika zanimin, kuma shan nan ba ɗan halal ba ne ba, ya ce to wannan an bai sani ba, sai ya bincika. Ita kan wannan ta ƙarshen zanimin, ita sai ya bincike. Aka ce shine ya ɗauko irin takobin nan, faɗa ma jini na wuce. To wa ke iya ba shi wannan tabbaci? Ba ya ta da ita ta san me yawa ko da haka sai ya ɗauko takobi mai mummunan kaifi, sai ya isko ta, ya tare ta, sai ya ce Ubangijin Muhammadu ya tona mini asiri, ya mini fallasa, amma duk abin da Ubangijin Muhammadu ya faɗan mani haka nake. Ya ce haka yake, amma akwai wata sifa ta ƙarshe wanda ta min da hankali, ita ba ni da amsarta, don haka na zo wajenki, ko ki faɗa mini gaskiya daga ni sai ke, ko wallahi yanzu in raba kanki da jikinki, wallahi aika ki lahira, ko ki gaya mini gaskiyar magana ko tunda a ce a faɗi maganganu guda takwas don na gaskiya, sai na tara a ce shi ba gaskiya ba ne ba.
Shi yasa ya ce to lalle ta faɗa mai gaskiya daga shi sai ta ce to wallahi abin da ka ji Ubangiji Muhammadu ya faɗa ma haka ne. A wannan Mugira da ake cewa Walidu dan Mugira innuni ne, ƙaramin al'aura gare shi, bai iya wadatar da shi da ita. Amma akwai wani makiyayin shi mai kula mishi da dabbobi, shi ne in ya ta yana hattara ta dukiya, shi sai wannan makiyayin nashi sai ya zagayo, sai su yi kwanciyar aure da shi. Ta ce don haka kai ɗan ɗan makiyayin ne, ba ɗan ɗan Mugira ba ne ba. Kaga dukkan sifofin da Allah ya faɗa mishi haka ne kenan, saboda shi Qur'ani bai faɗa abin da ba haka nan ba, manzo Allah bai faɗa abin da ba haka ba, sallallahu alaihi wa sallama. To shi ne ake ishara zuwa gare shi. Allah ya ce kar ka mishi da'a, duk abin da zai gaya maka kar ka yadda, duk yadda zai nemi ku zauna teburin sasanci kar ka yadda. To me waɗannan sifofi me zai faɗi a yadda da shi? Me waɗannan miyagun sifofa me zai faɗi a yadda da shi? Yaushe zai yi gaskiya? Yaushe zai yi alƙawari? Yaushe zai yi amana? Kaga ba lokaci kenan. Allahu akbar. An fahimci ma'anar zanin da iyin, wato wani ne wanda ake jingina shi ga wani uba fi Quraysh, a cikin Qurayshawa. Wane ne wannan? Wa huwa al-Walid ibn al-Mughirata, shine Walid dan Mughira. Idda'ahu abuhu, wato baba ne yayi da'awa ta ƙaryar cewa wai ɗanai ne, ba da 18 sanatan, bayan shekara 18, sannan baba ne ya ce haka nan. Qala Ibn Abbas, sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara musu yarda, ya ce la na'lamu anna Allah wasafa ahadan, ya ce mu dai a sanin mu ka ko san manzo Allah ya mishi kirari da cewa ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. Allah ka bashi fiqhu na addini, fahimtar addini, kuma Allah ka sanar da shi fassara da sako da lungun Alqur'ani. Shi Abdullahi dan Abbas. To sai na Abdullahi ne yake cewa Musa bai ba mu san annallaha wa safa ahadan, ba mu san wani mutum guda ba wanda Allah madaukakin sarki ya taɓa sifantawa bihi, watan da ya kai Walidu dan Mugira, min al-uyubi, na aiboba daban-daban daban-daban daban. Mu ba mu san wani mutum ba wanda Alqur'ani ya taɓa sifantawa da aiboba daban-daban daban-daban kamar Walidu dan Mugira, ba mu taɓa sani ba. Subhanallah. Yace kuma fa'ul hiqa bihi aran, aka ruskar da shi a matsayin aibi, kuma duk abin da aka wadi ba wanda ba a gani ba gare shi. La yufariquhu, kuma ba wata ɗabi'a guda da ta rabu da shi ya abada, har abada, har ya koma ga Allah, har ya mutu, har ya kashe shi abadan, ba ɗabi'a guda da ta rabu da shi. An kana zamalin wa banin. Me yasa yake waɗannan miyagun ɗabi'u? Ubangiji ya ce an wai don kana zamalin, ya zama mai kuɗi, don ɗaya gane yana da dukiya, shi yasa yake waɗannan abubuwa. Wa banina, don gane yana da ƴaƴa. Ai an fahimci ma'ana, don gane yana da ƴaƴa. Idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta mashi ayoyinmu, su ne Alqur'ani. Nan an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli. Idza tutla alaihi ayatuna, ai idza tutla alaihi kitabuna, idan aka karanta mashi littafin mu, shine Alqur'ani, qala, sai ya ce hiya asatirul awwalina, tatsuniyoyi ne kawai. Duk ayar da aka karanta mashi ta Alqur'ani sai ya ce wai tatsuniyoyi ne, labaru ne na mutanen farko. Ai kadhib, ai kadhibun, wato ai kazzaba biha, sai ya karyata da ita, sai ya karyata li'in amina alaihi, don ganin wannan ni'ima tamu da muka yi mashi, bima zikira, da abin da aka ambata cewa an kana zamanin wa banin. Allah ya ce ba komi, zai gane kuran shi. Sanasimuhu za
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Ku Ubangiji madaukakin sarki ya ce sana simhu, za mu alamtar da shi, ma'ana za mu mishi wata alama alal khurtumi, a bisa tukunya hancin shi. Za mu hana kashi a Badar, kuma za mu mishi wata alama wadda za a gane shi ne Walidun nan ɗan Mugira. To kuma a Badar bayan an kashe shi, an soke shi da mashi a tsakiyar tukunya hancin shi ta hude. Kaga zan Allah, magana Allah ta yi gaskiya, an mishi wannan alama. Don haka shi kaɗai ne ke da hudar hanci, tukunya hanci a Badar, a cikin kafuran nan guda 70 da aka kashe a Badar. To shi kaɗai ne yake da hudar da tukunya hanci. Don wannan magana ta Allah ta cika cewa sanasimu alal khudum, aka dai halakar da Walid dan Mugira. Yawan dukiyar nan da yawan ƴaƴan nan ba su hana shi saukar azabar Allah akan shi ba. Yana cikin 70 ɗin nan da manzon Allah ya sa aka kashe a Badar, a ranar Badar. Kuma shi ma yana cikin waɗanda manzon Allah ya gwada inda za su faɗi. Kun san wata mu'jiza ta ba da labarin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar? Ka ana gobe da a yaƙin, sai da manzon Allah ya zo filin na Badar ya rinka nuna, sai ya ce ha huna masra'u fulanin wa ha huna masra'u fulan, la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce kun ga daidai nan, nan ne za a farɗa ne kafiri ne, daidai nan za a farɗa shi da takobi, ga daidai inda zai faɗi, ga inda zai mutu nan ne. Sai da manzon Allah ya biya yana gwagwadi, kuma tun kamin abu ya faru. Ni ban san ko menene wannan abu, shi ma ba gaibin ba ne shi ma. Tun kamin a yi din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka nuna inda za su faɗi, yana na hadisai ingantattu. Sai da manzon Allah ya rinka nuna inda za a kifar da suwa sallallahu alaihi wa. To shi ma wani dan Mugira din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da za a kife shi, da za a halaka shi. Aka gama da munafiki, aka gama da kafiri, kuma ya je isko azabar Allah tana can tana, ya je isko azabar Allah tana can tana jiran shi. Allah madaukakin sarki ya ce tunda mun yi ba, to shine ma'ana sanaj'alu ala anfihi alamatan, za mu sanya wata alama akan hancin shi, yu'baru biha, wanda za a gane shi, ko yu'abbaru biha, wanda za a gane shi da ita, ma asha madawar inda a ce ya rayu. Fa hudima anfun, sai aka hude hancin shi bisafi da takobi yawma Badrin, a ranar dagar Badar. An ƙare da maganar shi. To tunda an yi maganar Walidu dan Mugira, kuma yana cikin mutanen Makka, kamar da wasu malaman tarihi suke cewa, sai Allah zai ba da tarihin sauran mutanen Makka din kuma. Sai Allah ya ce inna haƙiƙa mu, Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika la, wannan nunul azama ake ce mashi. Inna haƙiƙa mu, inji Allah, ni balawnahum, mun jarrabe su, ai imtahanna ahla makkata, mun jarrabe mutanen Makka bil qahdi, da fari, wal ju'i, da yunwa, kama balauna ashabal jannati, yadda muka jarrabe su ma'abuta gadina, ma'abuta gona, wasu bayan Allah masu gona, in aqsamu, sanda suka yi rantsuwa da Allah, la yasrimunnaha, za su yanke amfanin gonarsu, musbihi, da gobe tun da safe. Wasu bayan Allah ne suka yi noma, da suka yi noma, noma yayi kyau, misali a ce gyada, ko a ce masara, ko a ce dawa, ko a ce gero, wanda dai ake yankewa. Duk da yake al-isram ko alqatu yana yi ne ga itatuwan da adda watan icce, amfanin gona mai icce shi ake maƙaƙu, amma amfanin gona mai kara hasadu ake mishi, girbe shi ake a asalin shi. Amma dabinai su ne ake yankewa, ko a bar gindin a hau saman su a yanke. Yawwa, to da haka watan gonar ta dabinai ce, da haka dabinan su shine sun yi kyau, sai suka yi rantsuwa da Allah cewa gobe insha Allah tun da dugu-dugun safiya za su yi mai, za su je su yanke amfanin gonan nan tasu. Isa su dai tana da tsawo, amma ba isa ce abin lura ba, abin da ya faru. An ce su waɗannan masu gona ɗin nan ne asalin su gonar ta gado ce, sun gaje ta a wani mahaifinsu dattijo mutumin kirki. Duk shekarar da ya yi noma zai raba amfanin gonar nan biyu, ya raba ma bayan Allah rabi, ya kai rabi gida, kuma a cikin rabin zai raba biyu, ya aje wanda zai shikka a baɗi. Don haka duk mutanen garin shi da zarar an ce lokacin girbin shi yayi, lokacin yankan dabinan shi yayi, su talakawa sun san kakarsu ta yanke saƙa, sun san ba su da matsala, za su samu abinci. Yayin shekaru da yawa, duk shekara talakawa na hutawa da shi. Wata rana sai rayuwa ta yalinta, sai wannan dattijo Allah ya karɓi rayuwar shi, sai gonar ta koma hannun 'ya'yan shi.
To su kuma ba irin masara ce bata yare ruwa ba, sai su kuma suka jin ba za su yi wannan ba. Kuma shi bai taba girbin, bai taba yanke da binan nan nashi tun da safe ko da daddare ba, da ranar kata yake yi, sanda kowa ya isa zuwa, dama kowa zai zo da buhu, da an yanke ya raba biyu daidai, ya raba ma sauran bayan Allah mabukata rabi, rabi kuma a raba ta biyu a aje iri na baɗi, rabin kuma sannan shi ne zai je ma iyalin shi da shi. To su ba su yarda da wannan ba, don haka sai suka ce su canza lokacin yankan dabinon, su tun da safe, tun da asuba su gama yankan dabinon nan, su kwashe su kai gida su taskace. Don haka ko da rana za ta buɗe, masu zuwa su zo su isko ba komi. Wasu ƙuddarora su yi sheri, wasu ba su yarda su yi alkhairi ba. To sai Allah ya maganin su. To shine sun yi rantsuwa da Allah ma junansu, wannan rantsuwa ta kada wanda ya ba da labarin gasar da za su yankan da bilai, su komo sakko tun da dugu-dugun safiya su je su yanke da binan su wawa shi. Haba, ba su san ta Allah ba, ta Allah ta riga fata. Da aka yi wannan suka yi rantsuwa cewa tun da safe za su yi waqtar sabahi, kai la yash'ura bihimul masakinu, don kada talakawa su san ga su can suna yanka din. Fala yu'dunahum minha, ba za su yan musu komi daga gare ta ba, ma kana abuhum yatasaddaqu bi alaihim, kun jiya ba, ba za su ba su abin da babansu ya saba ba su ba na wannan amfanin gona. Wala yastathnuna, kuma da aka yi rashin sa'a da suka buga rantsuwar ba su ce insha Allah ba, ba su istisna'i ba. Allah yana cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa in sha Allah. Sai ka istisna'i ka ce in Allah ya so. To sai ba su yi istisna'i ba, shine ba su yi togaciya ba, ba su ce insha Allah ba. Fi yaminihim, a cikin rantsuwarsu ba su hada ta da bi mashi'atin Allah ta'ala da cewa in Allah ya so ba. Haba, bayan sun koma gida suna jiran safiya ta yi, faɗa fa'ala ya ta'ifun min rabbika, sai wani mai zuwa daga Ubangijinka sai ya zo ma gonan nan. Ai menene mai zuwa din? Ba mutum ba ne, narun, wata wuta ce. Sai Allah ya kota da daddare, su ba da safe suka ce ba da asuba, to sai Allah ya aika wuta tun cikin dare. Fa aharaqatha, ta kona gonar gaba ɗai, gaba ɗai gonar Allah ya banka ma gonar wuta ta ƙone. Menene Hausa suke cewa wai hana wani hana kai? Kaga sun hana ma wasu, sun hana ma kansu. To abin da ya faru kenan, sai Allah ya aika shi ne ɗafin gobara, sai ta ƙone amfanin gonar na wahum na'imuna, suna bacci. Fa asbahat, sai ta wayi gari kasarimi, yadda kasan rini, watan kamar bakin bargo. Duk amfanin gonar ne ya ƙone ya baki irin, kallaili shadidi, kamar dare mai tsananin duhu, kallaili shadidi zulmati, kamar dare mai tsananin duhu. Fatana ɗau musbihina, sai suka yi ta kiran juna. In yanzu da a ce suna taimaka junan su waya, wani safiya ta asuba ta yi, kuma za ku fito mu tafi waya ta wurin girbi. Suka kira junansu da cewa ni an da cewa uhudu
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Sai suka tada juna, suka aika ma juna, suka haɗu. Fatana ɗau, suka gayyato juna, suka haɗu wuri ɗaya, musbihi da tun da asuba ɗin nan. Sai suka ce ani gudu, suka ce yanzu abin da ya kamata shikenan sai mu kuma sakko tun yanzu da safiya ɗin nan, ala antikum, ku yi maza ya zuwa amfanin gonarku. An fahimci ma'ana, in kuntum sarimin, in dai kuna ga maganar yanke amfanin gonar nan, to sammakon da kuka ce za mu shi ɗaya ne mafita, mu yi sammakon nan mu tafi wurin yanke amfanin gonar nan, in dai yau muke nufin yi din. In kun kasance muridin alqati, kuna nufin yankewa ga amfanin gona ɗin nan.
Fantalaqu, sai ko suka tafi, hum yatakafatuna, suna sirri tsakanin junansu, yatakafatuna, suna sirranta magana a tsakanin juna, shine yatakafatuna, suna sirranta magana. Menene suke sirrantawa? Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, kada mu yadda wani mutum guda ya shiga mana cikin gona. Kun sa akwai ƴan kwakwa, wani na iya kuma Sakkwato, duk wanda ya zo kan mu yadda ya shigo mana cikin gona. Shine Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, kan mu yadda talaka ko ƙwara guda ya shiga mana gona, mu tare mu tattare. To shine sirrantawar da suke yi din, ina ba za mu fahimta. Wa gadau ala haddin, sai suka yi sammako ala haddin, a bisa hari, lil fuqara, ga talakawa. Sun riga sun kulla cewa sun yanke shawara cewa ba za su ba talakawa komi ba, adirina alaihi, suna ganin kuma lalle za su iya ɗin tunda kayan su ne, ba za su ba kowa komi ba, fi dhannihim, a zaton su. Falamma ra'auha haba, suna zuwa gonan nan sai suka isko sai toka, toka ba ikirin, Allah ya ƙone ta. Falamma ra'auha, suna ganin gonan nan ta ƙone, ta yi baki irin, sauda a baka irin, mota da katan ta ƙone. Qalu, sai suka ce inna, haƙiƙa mu mun tabbata, la dallun, wallahi batattu, Allah mun bace, mun baɗi, mun lalace, mun tabbata batattu, mun bace anha, gaba da gonan, wai ɗimuwa ta kama mu, ba gonar bace mun kaza, mun bace. Wani su duka sun bace, ba gonar bace, saboda buguwa sun ruɗe, suka ce wallahi mun bace hanya. Ai ita ce dai, amma su ganin suka sun ɓace hanya, sai suka ce mun ɓace hanya, laysa hadihi, ba gonan mu bace wagga. Kuma qalu lamma alimuha, da dai suka ce a to ai ga hanya mafi sauƙi, mai gona hanya mafi sauƙin gane gonar shi ce, ya san wane ne iyakar shi a gabas ko ya san wane ne yake da iyaka da shi a arewa, ya san wane ne yake iyaka da shi a kudu, ya san ɗorawa ce a gabacin shi, ya san tsamiya ce a yammacin shi. To duk ga su, in sun ce ba gonar bace ba, to ai gabacin su gonar wane ce ga yanan, ga ta nan, yammacin su gonar wane ce ga ta nan, a arewacin su akwai bishiyar tsamiya ga ta nan, a kudancin su akwai bishiyar kuka ga ta nan. Da Allah ba gonar bace, ita dai ce, saboda duk alamomin da ke tabbatar musu da gonar ce ga su sun cika. To da suka tabbatar da cewa lalle wannan gona ita dai ce, ba wai bacewa suka yi ba, sai suka ce bal nahnu mahrumuna, an dai hana mu ne, Allah dai ya maganin mu ne, an dai ai marus ne, yadda muka yi niyya hana ma talakawa, mu ba Allah ya hana mana. Ai bal nahnu mahrumuna, mu ababen haramta mu amfanin gonan nan ne, ma nahnu mahrumuna thamaratuha, mu ababen haramta mu amfanin gonan nan ne, bi man'inal fuqara minha, kuma dalilin mu hana mu talakawa shine mahalicin mu ya hana mu gaba ɗaya, shine hana wani hana kai din kenan. Subhanallah. Qala awsatuhum.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. صدق الله العظيم.
Ina ga ai ayoyin ma ba za su fasaru ba, ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi akan waɗannan ayoyi. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya, mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira. Alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolanmu, Allah ya karɓi karance-karancenmu, Allah ya karɓi addu'o'anmu, Allah ya gafarta zunubanmu, ya yafe kurakuranmu, ya karɓi kyawawan ayyukanmu, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, wanda suka rage mu da su ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi. Allah ya kawo muna ɗauki a jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka ɗauke mana waɗannan matsalola na tsaro a jihar Zamfara. Allah ka dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka dawo mana da amincin mu a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alƙur'ani. Allah ka karɓi addu'o'an mu, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka sanya mu yantance wannan wata, gafara da jin kai da rahama da Allah yake rabo a wannan wata da yanci, Allah ya sada mu da su. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alƙur'ani. Duk mai wata buƙata a wannan wuri ta alkhairi, Allah ya biya mana. Duk mai wata damuwa, Allah ya yaye. Duk mai wata fata ta alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.